Yuriduna an yudfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun.
Yace lalle Qur'anin nan da mala'ika Jibril ya zo da shi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aya 17,000, kuma namu aya nawa ne? 6,000 ne da mai can da yan kai. Kaga nasu ya kusan ninka namu so nawa? Kaga so uku. Gashi a cikin littafin Usulul Kafi suka ba da.
A cikin Alƙur'ani mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da cewa ƙarya ko ɓanna ba ta iya zaikewa Alƙur'ani ta kowane ɓangare. Haka nan a wata aya Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da cewa lallai shi ya saukar da Alƙur'ani kuma shi zai kare shi, kamar yadda yake cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lallai lallai mu muka saukar da Alƙur'ani kuma wallahi mu ne za mu kare shi. A wata aya Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Lallai cewa wato ainihin Alƙur'ani barna da ƙarya ba sa iya zaike masa ta kowane ɓangare, ta gefanni da ta bayansa. Don haka ya zamanto cewa wannan ayoyin suna tabbatar mana da cewa mas'ala a ce wai an canza Alƙur'ani ko an jirkita Alƙur'ani, an rage wani abu, ko Alƙur'ani ba zai cika ba, lallai Alƙur'ani ya tabbatar da hakan ba zai yiwu ba. Duk wani zance da zai zo ya faɗa ka, to babu shakka wannan zance ya saba wa Alƙur'ani, kuma duk zancen da ya saba wa Alƙur'ani ba a riko da shi, kowane ne ya zo da wannan zancen ko kuma kowa aka danganta wa wannan zancen, matuƙar wannan zancen ya saba wa sarihi da ɓaro-ɓaran zancen Alƙur'ani mai girma. Kuma wannan shine wato ainihin abin da Ahlul Bait alaihi salam suka tabbatar mana, haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tabbatar mana a cikin tarin hadisai masu yawa da ake kiransu da akhbaru tarh. Yadda aka ruwaito daga Imam Ja'far Sadiq alaihi salam yake cewa za Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce inna ala kulli haqqin haqiqa wa ala kulli sawabin nura, fama wafaqa kitaballahi fakhudhuhu wa ma khalafa kitaballahi fada'u. Cewa duk abin da yayi daidai da littafin Allah Alqur'ani to ku yi riko da wannan abin ku karɓe shi, wa ma khalafa kitaballahi fada'uhu, duk kuma abin da ya saba wa littafin Allah Alqur'ani ku ƙyale shi, ku yi watsi da shi. Haka na a wata ruwaya al-Imam Ja'far Sadiq tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa kullu shay'in mardudin ila al-kitabi was sunna, wato ainihin kowane abu abin mayarwa ne ga littafin Allah da kuma tabbatacciyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa kullu hadithin la yuwafiqu kitaballahi fa huwa zukhrufun. Duk wani zance, duk wani hadisi da za a kawo bai yi daidai da littafin Allah Alƙur'ani ba, to fa babu shakka wannan hoti ho ne, boloko ne, bonono ne, shi da babu shi duk ɗaya ne. Haka na an ruwaito daga Imam Ja'far Sadiq har wala yau yake cewa khadaba nabiyyu bi Mina, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi huɗuba wato ainihin Amina. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, ma ja'akum anni yuwafiqu kitaballahi fa ana qultuhu. Duk abin da ya zo muku wannan abin ya zamanto ya dace da littafin Allah Alqur'ani, manzo Allah ya ce to ku ɗauka ni na faɗa, ni ne na faɗe shi. Wa ma ja'akum yukhalifu kitaballahi falam aqulhu. Duk kuma abin da ya zo muku kuka ga ya saba wa littafin Allah Alqur'ani, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce to fa ban faɗe shi ba, ban faɗe shi ba, ba ni na faɗe shi ba. Da ruwayoyi masu yawa da yawa da suke tabbatar da cewa duk wani zance da ya saba wa littafin Alƙur'ani mai girma, to wannan Alƙur'ani zance dole a yi watsi da shi, ba za a yi aiki da wannan zance da ya saba wa Alƙur'ani mai girma ba. Kowa aka danganta wannan zance, sawa'un manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka danganta wannan zance ko Ahlul Bait alaihi wasallam, ko da wannan zance zahirinsa ya zo ya inganta, ko misali hadisi ne a ce ya inganta ko abin da ya kama da haka, to matuƙar ya saba wa Alƙur'ani to ba za a yi riko da shi ba. Don haka gini akan wannan shimfiɗa da muka gabatar, duk wani hadisi ko wani zance da za a kawo a ce wannan zancen ya ce wa Alƙur'ani bai cika ba ko ya nuna Alƙur'ani bai cika ba, kuma wannan zance ya zamanto cewa babu wani tawili da za a yi masa, duk ingancin wannan hadisin za a yi watsi da shi ne, ba za a yi riko da shi ba, domin Allah subhanahu wata'ala ya riga ya faɗa mana cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lallai mu muka saukar da Alqur'ani, mu za mu kiyaye shi. Duk wani zance da ya zo, duk wani hadisi da ya zo, duk ingancinsa ko a ina aka same shi, wannan hadisin ya zamanto cewa an ce yana wannan hadisin yake tabbatar da cewa Alqur'ani ba abin kiyayewa ba ne, Alqur'ani ya jirkita.
To babu shakka wannan hadisin ba za a yi riko da shi ba. Wannan shine koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan kuma shi ya zo a cikin littattafan Ahlul Baita, a hadisan Ahlul Baita alaihimus salam. Wannan kenan. Da haka ko da mun ɗauka wannan hadisi da wannan bawan Allah yake ƙoƙarin ɗaukowa ya kafa hujja da cewa Alƙur'an Shi'a suna da wani Alƙur'ani daban, in mun ɗauka hadisin ma fa, in mun ɗauka kenan ma'anar da yake nufi kenan Alƙur'ani ya jirkita, to babu shakka wannan hadisi ba za a yi amfani da shi ba. Ko hadisai nawa ne suka zo, babu shakka ba za a yi amfani da su ba. Ballantana ma cewa wannan hadisin da ya karanta sam sam ba haka yake nufi ba, kamar yadda muka yi bayani a bidiyoyin da suka gabata. Babu shakka littafin Alƙur'ani bai jirkita ba, kuma duk wani zance da ya zo, ko da an danganta wa Annabi ko an danganta wa Ahlul Bait, ko da an ce a ingantacce ne, ko da a cikin wani littafi ne ya zo wannan zancen aka ga ya saba wa Alƙur'ani baro baro, to Ahlul Bait alaihim salam dama sun ce mana wato mu yi watsi da wannan zance. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa mana cewa wa ma ja'akum yukhalifu kitaballahi falam aqulhu, ban faɗe shi ba duk abin da ya saba wa Alqur'ani. Da haka wannan ɗaya daga cikin dalilai, ko kuma akhbaru tarh, waɗannan ruwayoyi suna ɗaya daga cikin dalilan da suke tabbatar da Alqur'ani bai jirkita ba, kuma ba zai yi Alqur'ani bai jirkita ba, kuma suna ƙarfafa waccan aya da Allah subhanahu wataala yake cewa la ya'ti al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, cewa Alqur'ani ƙarya ba ta iya zaike masa. Da haka wannan hujja ta isa ta rushe duk wani abu da mutum zai zo ya karanta ya ce wai ya gani a cikin littattafan Shi'a, domin kuwa dama su Shi'a ba su ce duk abin da yake cikin littattafan su sun haɗa akan cewa ingantacce ba ne. Akwai ingantacce, akwai wanda bai inganta ba. Sannan abu na biyu, ko da abin da ake gani ya inganta, inda ya saba wa littafin Allah, Ahlul Bait alaihi salam suka ce wannan abu kar ku yi riko da shi, ku bar shi. Kuma Alqur'ani ya faɗa mana haka cewa lallai Alqur'ani ba zai iya jirkita ba. Da haka wannan kenan a taƙaice. Duk wani hujja da zaka kawo ko wani zance da zaka yi, wato ainihin zancen rago ne akan wannan babi na matsalar jirkitawa Alqur'ani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.